Wannan hidima ce da muke yi, abu ne musamman muhimmi a rayuwarmu, shine mu taru a nan wajen domin tunawa da ranar haihuwar shugaban halitta Annabi alaihi salatu wassalam, mu nuna farin cikin mu, mu walima, a ci a sha don saboda murnar haihuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi duk abubuwa a cikin abubuwan alkhairai da suke da yawa da Allah yake ba da lada mai yawa shine ciyarwa. Kuma ciyarwa wannan da muke yi ta sha bamban, ciyarwa ce aka yi ta domin murnar haihuwar Annabi alaihi salatu wassalam. To saboda haka lada ne kan lada, ladan ciyarwa daban, ladan ciyarwa saboda murnar haihuwar Annabi alaihi salatu wasalam shi ma daban. To saboda haka ladan dai bamu san iyakacinsa abin da Allah zai bayar ba.
Wannan shine karo na nawa wannan maulidi?
Ina ganin wannan shine karo na 17 kenan. Fata na a nan wajen shine in yi wa yadda kowa ya zo nan wajen lafiya, Ubangiji subhanahu wata'ala ya mai da kowa gidansa lafiya, kuma Allah ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana, Allah ya sa mun dinga kenan. Kuma ina ɗan ƙara tsokaci da jan hankali ga 'yan uwanmu, abokanmu, kowa ba wai abin alfahari ba, kamar yadda malamai suka faɗa, akwai Professor Sheikh Umar Sani Fagge ya yi bayani, Malam Dr. Nasidi Goron Dutse shi ma ya yi bayani akan irin wannan abubuwan na taimakekeniya bisa ga halin da aka samu a ƙasa da ake ciki, hali na matsi. To irin wayannan abubuwan kaɗai su ne in aka yi, aka zauna, aka ji irin halaye na Annabi alaihi salatu wasalam, in an shiga cikin irin wannan matsi, to za a yi koyi da su, sai zuciya ta sanyi, kuma a yi amfani da irin wannan damammaki a yi wa ƙasa addu'a, a yi wa shugabanni tsokaci da addu'a, sannan kuma da fatan alkhairi, kuma a ciyar don mutane su samu sauƙi rayuwa.
Akwai wani abu da yake faranta maka rai face irin wannan rana misali a ƙarshe?
Ai ni kam a duniya babu wani abu da yake faranta min rai irin yi wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama hidima. Ko me nake da shi, ko me zan samu, ba wata rana ni a duniya da ta yi kai irin wannan. Kuma har yanzu gani nake yi ban yi abin da ya kai geji ba, saboda in ka duba mu tsakaninmu da Ubangiji subhanahu wataala sai godiya. Idan ya tashi mana mu kamfato mana yake, shi yasa mu ma muka tashi muke kamfata, amma kamfatar tamu bata kai geji ba. Ubangiji Allah ya ƙara ninninka mana wanda ma suke so su yi. Ubangiji Allah ya bawa kowa iko, kowa a daidai ko bara na faɗa, ba wai sai ka yi irin wannan ba. Ko dabino ka zauna ka raba mutane domin murna farin cikin haihuwa Annabi alaihi salatu wasallam, to ka yi dan zatin Allah da yi kuma saboda annabin, wallahi ka jira kafin baɗi. Wannan ka jira kafin baɗi, in dai ka yi shi dan zatin Allah da kuma saboda wanda aka yi hidimar domin sa, Annabi alaihi salatu wasallam, to ka jira ka gani. To mun gode wa Allah. Alhamdulillah.